Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ke murza leda a gasar Premier Ingila za su kaɗa ƙuri'a kan ko za su soke amfani da na'ura mai taimaka alƙalan wasa ta VAR, wato Video Assistant Referee, ko kuma a ci gaba da amfani da ita zuwa kaka mai zuwa. Za su jefa ƙuri'a ne a taron masu hannun jari na club club da za su gudanar a Harrogate a ranar 6 ga watan gobe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ce ta fara shigar da ƙorafin, kafin daga bisani sauran ƙungiyoyi 19 suka bi sahu. Suna cike da ƙorafin cewar ana yawan samun kurakurai, kuma babu yadda za a yi a ɗauki mataki sai dai a bayar da haƙuri ko kuma a dakatar da alƙalan wasan na wucin gadi. Bari in fara da ra'ayin Salma Musa mai muradin Arsenal.
A gaskiya ina ba da goyon bayan cewa a dakatar da VAR saboda rashin alfanun shi ya fi alfanun shi yawa. Saboda za ka ga sometimes ya an yi judging wanda ba shi abin da ya kamata kenan ba. So ina goyon bayan a dakatar da VAR gaskiya.
A sunana Comrade Grema, magoyin bayan ƙungiyar Manchester United. Ra'ayina akan wannan issue na kaɗa ƙuri'a na VAR, ina ganin kamar koma baya ne bayan ci gaba ya zo. Duba da canje-canje da aka samu da kuma ci gaba gurin bayyana gaskiya da VAR ya kawo.
Sunana Najib Shehu. Ne abin da zan ce game da wannan abu da ake na a cire wato video assistant referee da aka fi sani da ba ƙwallo, abu ne wanda zai zama da wahala, sai dai na san gasar ta Premier League za ta yi ƙoƙarin ta ƙara wato abin da zan ce irin decision da ake da yake kawo cece kuce. To abin da ni gaskiya ina goyon baya ba 100% saboda abu ne wanda yake kawo ci gaba sosai a harkan ƙwallon kafa.
An dai gabatar da fara amfani da na'urar ne a shekarar 2019 da fatan yi wa kowa adalci, amma sai ake ci gaba da samun kurakurai. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.